Allah Maɗaukakin Sarki da ya jagorantar da namiji akan mace, ya jagorantar da shi ne a bisa cancantar auren da aka yi, akan cewa ba za a ɗauki 'ya a bashi aure ba sai an tabbatar da cewa yana da siffofi na kamala na addini da rayuwa. Domin cikin hadisin da Al'imamu Tirmidhi ya ruwaito da isnadi kyakkyawa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa: "Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu." Wanda duk kuka amince da addinin shi da ɗabi'un shi, idan ya zo muku da nufin ya auri 'yarku, to ku auren mishi. Wannan siffofi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya sharɗanta su ne siffofin kamala, addini da ɗabi'a. Don wani yana nan ustazu ne, yana da kula da addini, ya haddace ƙur'ani, ya haddace hadisai, ya san hukunce-hukunce, wani ma ya kai matsayin mai tafsiri ko kuma ma mai wa'azi, amma a wajen ɗabi'a ba mutumin arziki ba ne, ba shi da kyawawan halaye. Wannan bai halatta ba kuma bai cancanta a bashi aure ba, don ba cikakken namiji ba ne. Wani yana nan mutumin arziki ne, idan kika yi mu'amala da shi za ki gane yana da hali nagari, yana da cika alkawari, yana da gaskiya, yana da kula da amana, yana mutunta mutane, amma bai damu da addini ba. Wannan bai cancanta a ɗauki aure a bashi ba. Da haka sharaɗin namijin da ake ɗaukar aure a bashi shine namijin da ke da addini da kuma wanda yake da ɗabi'a. Sannan tarihin auren Annabi Musa da 'yar wani dattijo da Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani yana shaida mana kuma a samu wannan mutum yana da ƙarfi da zai iya sana'ar da zai tsayu da riƙe mata ainihin mutuncinta tare da nashi. Kenan yanzu idan ya zama yana da ilimin addini kuma yana aiki da ilimin, yana da ɗabi'u nagari kuma yana kyautata waɗannan ɗabi'u, har yanzu sai an dubi zai iya riƙe 'yar ko kuwa zai batta da yunwa, ko zai baita da tsiraici, ko kuwa zai batta da wani cin mutunci da zai taso mata, ba zai iya tsayuwa ya kare mata mutuncinta ba saboda ba shi da aikin yi. A ƙarƙashin wannan, irin wannan namijin wanda yake da addini da ɗabi'u na gari da wanda yake da sana'ar yi, shine namijin da Allah Maɗaukakin Sarki yake siffantawa da ainihin rujula, namijin da zai iya tsayuwa ya zama jagoran mace. Amma namijin da zai zama mashayin giya ne, mazinaci ne, manemin mata ne, namijin da zai zama baya damuwa da sallah, azumi da sauran ibadoji ba su dame shi ba, namijin da zai zama maƙaryaci ne, namijin da kullum zaki kasa gane ina ce alƙiblar shi a matsayinki na matar shi, wannan namijin idan Allah ya ɗora ƙaddara baƙa ta hauki ya kasance shi ne irin mijinki, to Allah ya kiyaye. Amma ba shi ne irin namijin da Allah yake cewa arrijalu qawwamuna 'alan nisa'i ba, domin irin wannan ba shi da qayyumiyya, ba da tsayuwa, ba da cancanta na ya zama mai gida, mai rusa gida ne. A ƙarƙashin wannan, lallai maza suna jin daɗi in aka ɗauko wannan babi ana cewa maza su ne manya, maza su ne iyayen gida, maza su ke tarbiyyar mata. Amma don girman Allah, in ya zama shi kan shi bai da tarbiyya, sai a yi ta mawaƙin sarkin garin nan da yake cewa babban da bai da tarbiyya kullum bai gudun abin kunya. Namijin da zai je waje ya zina, namijin da zai je waje ya shaye-shaye, namijin da zai je waje ya zaman banza ba shi da aikin yi, wannan ba shi ne irin namijin da zai zama jagoranki ba, ba shi ne irin namijin da zai zama uban 'ya'yanki ba, ba shi ne namijin da Allah yake nufi da an danka tarbiyyar shi a hannunki ba, domin shi ma bai da tarbiyyar. Amma an aka samu namiji ya cika waɗancan siffofi, to babu shakka wannan ainihin wato matsayi ya tabbata gare shi.
Ya zama ra'isul mar'a, ya zama kabirul mar'a, ya zama alhakimu alal mar'a, ya zama mu'addibul mar'a idza a'wajat. Idan mace ta karkace, zai iya ainihin tayar da ita. To wannan daraja da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauka ya baiwa mazaje, ba ya ɗauke ta ya baiwa mazaje ba ne wai saboda mata wulaƙantattun halitta ne. A'a, mata da maza.